Matashin ɗan bijilantin Zaharaddini Ilyasu da ke unguwar Ɗorayi ya dai gamu da ajalinsa ne a hannun wannan matashi Abba Garba da aka fi sani da ɗan ƙuda, a inda ya yi masa yankan rago a waccan Asabar da ta gabata a wani yanayi da ya tafi ya bashi cikin jini face-face. Al'amarin da daga bisani 'yan uwansa suka taitaye shi a inda aka yi masa jana'iza. Wanda yanzu haka dai maganan nan da ake yi tuni dai an suturta shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Sai dai rahotannin gani da ido sun tabbatar da cewa wannan rikici dai ya samu asali ne a lokacin da shi Zaharaddini marigayi ɗan bijilanti ya ga shi Abba ɗan ƙuda yana cin abinci da ranar Allah. Babban dalilin kenan da ya nemi gayyato 'yan uwansa 'yan bijilanti. Wataƙila dai dalilin kenan da ya haifar da rigimar da a ƙarshe Abba ɗan ƙuda ya ajalinsa. Shamsu Ilyasu ɗan uwa ne ga marigayi Zaharaddini ya bayyana cewa babban burinsu a yi musu adalci.
To me sunan malamin?
Sunana Shamsu Ilyasu Suleiman.
A ina kake da zama?
A Caranci, Ɗorayi Caranci.
Ya kake da shi wannan marigayi?
Ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, shi yake bi na.
Me sunan shi?
Sunansa Zaharaddini Ilyasu Suleiman.
Shekaru?
Shekararsa 26.
Unguwa?
Caranci, layin Takwamashi.
To me ya faru da shi ne?
Abin da ya faru da shi, abin da ni ya gaya min ni da shi. Ya samu Abba baya azumi sai ya gaya masa me yasa ba zai ringa azumi ba. Yana aikin bijilanti shi Zaharaddini. To shi Abba sai ya kama shi da rigima. Sai aka zo wucewa 'yan sanda sai suka kama su gaba ɗaya. To Zaharaddini bayan ya fito da magariba, Abba da ya fito sai ya zo wannan abin ya faru da shi. Mun rabu da Zaharaddini minti 10 na tafi kai yayata gidanta. Kafin in dawo aka yi min waya ai an yanka Zaharaddini a sabon titi, in sauri in zo. To zuwa na gurin na same shi a kwance. Shi ne abin da ya faru.
Da me aka yanka shi kuma wa ya yanka shi?
Abba ne ya yanka shi. Akwai shaidu waɗanda sun gani suka gaya min Abba ne ya yanka shi kuma ya gudu. To bayan ya taho ma nan layin mu aka ce yanzu ya wuce ma ya hau adaidaita sahu da wuƙa a hannunsa.
Ya kuke da shi Abba?
Shi Abba unguwarmu ɗaya da shi.
Wane suna aka fi saninsa da shi?
Abba ɗan ƙuda.
Dangantaka ta jini fa?
Babu, sai dai ta unguwa.
Ya ka ji da wannan abu ya faru da ɗan uwanka?
Ban ji daɗi ba gaskiya don kasa tsayawa ne akan gawarsa gaba ɗaya a lokacin da abin ya faru.
Shi dama wannan Abba kun san shi a unguwa ne?
Kowa ya san Abba, ba wanda bai san Abba ba.
Halayyarsa?
Mutane za su faɗa ko da ba ni ba, kowa ya san halin Abba.
Wane irin hali yake da shi?
Ana da yawan rigima da shi sosai gaskiya.
Harkar daba da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi fa?
Duk yana yi.
Wa an sani?
Eh.
Allah kiyaye. Yanzu ya ka ji a ranka da ka ga ɗan uwanka ta sanadin wannan an neme shi yanzu babu shi?
Ban ji daɗi ba gaskiya. Kuma ina jin ciwon abin sakamakon ranar da abin zai faru. Muna tare da shi sosai, muna ta hira bayan an sha ruwa. Da abubuwan ina kallon su yanzu, abubuwan da suka faru, har shadda ya bani ya ce in kai masa ɗinki kafin abin ya faru. Bayan minti 10 da faruwar hakan kuma sai na ji ga abin da ya faru.
Me kake buƙata?
Buƙata nake yi a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Allah ji ƙanshi.
Amin amin.
Sai dai tuni Abba ɗan ƙuda ya shiga hannun rundunar 'yan sanda ta Kano.
Shekaru fa?
Har ma dai yake cewa.
Shekara ta 25.
Unguwa?
Unguwa Ɗorayi Ciranci Sabon Titi.
Kai da ganin bakinka ma akwai alamun kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Me da me kake sha?
Ina shan ƙwaya, ina shan wiwi, ina shan sigari.
To, ranar da wannan abin ya faru, me da me ka sha?
Na sha ƙwaya fara exol, na sha wiwi, na sha sigari.
To za ka ba mu labarin inda ka so. A wane wuri ne?
Na siye ta a nan Sabon Titi.
To za ka ba mu list ɗin mutanen da suke siyarwa. Ranar waye kuma me ya haɗa ku da shi?
Zaharaddini ne hayaniya ta haɗa mu da shi, ya zo, na zo na zaro, zai zare wuƙa, cece kuce ya haɗa mu zai zare wuƙa, kafin ya zare na zaro tawa na kai ma wawa na yanke shi a wuya.
Ya ka kai masa wawan yi maga kamar ya ne wawan?
Haka na kai mas.
Eh, yaya?
Haka na kai mar.
Da ita?
Eh, sai na yanke shi a wuya ya waɗi. To ni ban ma san ya waɗi ya mutu ba sai da aka kama ni kwana ɗaya ga abun, sai yanzu ma da nake gaban ku.
Kai to wai me maka kai? Ya taɓa jikinka ne?
Eh, ya yi ƙoƙarin zaro ta jikinsa sannan rauni na fuska ta su suka yi mu.
Susuwa?
Su.
Ka kai shekara nawa kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma harkar ta daba?
Na kai shekara 7 ina ta'ammalin miyagun ƙwayoyi da daba.
Harkar daba. Wace irin wuƙa ka yanka masa?
Na yanka mai wuƙa mai zarto.
Ya sunanta?
Sunanta Banati.
Ta waye?
Wuƙar na ɗauko ta ne a gida.
A ina aka samu ta?
A cikin irin wuƙar saitin wuƙaƙe.
Na?
Wuƙaƙen saiti na kayan yanke-yanke na kicin.
Ka ɗauko ta.
Eh.
To kai ya ka ji a ranka da ka kashe shi?
Ni wallahi na ji baƙin ciki kuma ban taɓa zaton hakan za ta faru ba sabida me ba da niyyar hakan na je ba.
Yanzu laifin me kai kenan?
Ni yanzu an kama ni da hukuncin na yi kisan kai.
To ya lamarin kisan kan, an yi ko ba a yi ba?
Wannan kisan kai an yi, amma ni na yi shi, amma ina neman ina nadamar wannan abu.
Waye yi? Kai, tsaya. Me hukuncin wanda ya kisan kai?
Hukuncin wanda ya kisan kai da ganganci a kashe shi.
To yanzu kai ka shirya mutuwa kenan?
Ni yanzu hukunci wannan abu na yi shi ne a bisa kuskure, ban taɓa zaton hakan za ta faru ba. Sabida na yi niyyar kare kaina ne.
To, wannan ne kuskuren?
Ina neman afuwa.
Tsaya to, tsaya. Kai a ganin ka me ya jawo ka na faɗa cikin wannan abu, me ya jawo ka?
Wallahi ni ba wani abu ba ne ba illa ban da shaye-shayen da na yi.
Allah.
Allah ne abin da nake gani kenan.
Ta kai guda nawa ka sha?
Ta kai guda biyu ko uku.
Ita wacce?
Ita fara da wiwi.
Wace ce tafi matsala a ciki?
Wiwi ƙwayar ita tafi matsala a ciki.
In an sha ya ake ji?
Idan an sha za ka fita daga hayyacinka kai daɗe da ɓarayin waya da 'yan ƙwacen waya da 'yan daba, duk da ya ga yara suna harkar daba suna faɗa, ba wani ne maƙasudin ba harkar wannan farar ƙwayar ce da ake cewa Exol. Duk ba wai suroci ba ne su kodin, wallahi ƙwayar nan ce Exol.
Kai in ka sha ya kake ji?
Ni in na sha gaba ɗaya imani ma da wani hankali kana fita daga cikinsa in dai ka sha da yawa.
Kana nufin lokacin da ka aika wannan kai ma ba imanin kenan?
Gaskiya ni a lokacin da na aikata da imani a raina, ban taɓa zaton hakan dai za ta faru ba ne, ban taɓa zaton ma wai na ma yanke shi ba. Sai yanzu ma da nake gaban ku shine yanzu na san an mutu. Sai yanzu ake gaya mun kwana na uku a hannun ma'aikata.
To yanzu waye sanadiyarsa?
Ni ne na yi sanadiyyarsa amma a bisa yadda nake da shi ɗan uwana ne, abokina ne.
Ya kuke da shi? Me jan hankalinka ga matasa?
Jan hankalina
Musamman wanda suke harka ta daba da ta'ammali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi.
Jan hankalina da matasa.
Ko in ce nasiha, kai ka san ka riga ka
Eh, wannan nasiha ga matasa, dukkan abin da ya danganci harkar kayan maye kawai mutum ya haƙura da shi ya bar shi. Ba wani zancen wai mutum ya ce zai sha domin ya gyara rayuwa ko wani celebrity ko me, ɓata rayuwa ne cikakkiya da kuma aikin da na sani.
Kai yanzu ya za mu ce taka ta ƙare kenan? Ya ƙarshen ka za a ce yayi kenan?
To ni yanzu abin da zan ce tawa ƙarshe na zo na yi nadama, nadamar da na sani amma kuma mara amfani, amma in Allah ya yarda ni a yanzu yadda nake a zuciyata.
Kace kana da ilimi ko?
Eh.
Menene hukuncin wanda ya abin da kai kace?
Wanda ya hukunci wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha abada wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum azaban aziman illa an yatuba ila Allah.
To.
Duk wanda ya kashe ran da ba ta kashe ba, za a saka shi a wutar jahannama har abadan abadida da fushin Ubangiji da la'antarsa da tsinuwansa, sai dai in ya tuba zuwa ga Ubangiji.
To kai yanzu ka shirya kenan?
Ni yanzu na tuba zuwa ga Ubangiji, Allah ka yafe min, na shirya.
Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, hedikwatar 'yan sanda, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi da ya aikata, wato na kisan kai. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar.
Daga bisani shi ma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta Kano SP Kiyawa ya bayyana cewa wannan matashi da yana hannunsu, kuma da zarar sun kammala bincike kotu za su miƙa shi.
Ranar 29 ga watan uku na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 10:30 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Ciranci Ɗorayi, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, akan cewa wani matashi mai suna Abba Garba Ibrahim, wanda aka fi sani da Ɗan Ƙuda, ɗan kimanin shekaru 25, ya yanka wani matashi mai suna Zahraddeen Ilyasu, ɗan kimanin shekaru 22 da ke wannan unguwa. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Panshekara Police Station CSP Ya'u Sadiq Abdul Tare da ba su umarnin a tabbatar da an ɗinke ko'ina na jihar Kano, wannan matashi bai samu damar guduwa ba, yunƙurin guduwarsa zuwa ƙasar Nijar, wanda suka bazama, wanda kuma aka kai ga nasarar kama wannan matashi a unguwar Shahuci da ke nan jihar Kano, wanda yake tattara kayansa da yunƙurin guduwa ƙasar Nijar. A zuwa wannan lokaci, daga binciken farko ya tabbatar da cewa shi ne ya ɗauki wuƙa mai zarto ya yanka abokin nasa saboda rikici ya haɗa su. Yanzu haka dai an ba da umarni yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike.